Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora. Kashi na 5. Ki yi haƙuri Subai'a. Kowa da kalar ƙaddararsa a duniya, bawa baya taɓa tsallakewa ƙaddararsa. Komai ya same ki da sanin Allah, in dai ba shi kike nuna wa bai iya ba. Ƙaddara tana bin bawa sahu-sahu a rayuwarsa. Ko a mafarki ban taɓa tunanin zan zo Najeriya ba har na zauna na rayu. Na rasa ‘'yata, na samu jikata a cikinta. Na yi kukan da ya fi naki, ke yanzu kika yi abin da ni a gabana komai ya faru. Na fi ki shiga ƙunci da jin zafin abin da ya faru a baya. Kuma har yanzu ina jin zafi kamar zuciyata za ta buga. Ina so ki sani ina tsananin son ki da ƙaunar ki, dole zan so ci gaban ki. Ki cire komai ki fawwala wa Allah. Ki miƙa lamuranki ga Allah, ki fuskanci Alhaji, hankalina ya kwanta da shi. Idan da alkhairi Allah ya tabbatar mana. Shiru tai, maganganun na ratsa ta, dole ta yi haƙuri ta fuskanci Alhaji Mai Dala. Saboda ya san wace ce ita, amma tana mamaki da kuma shakkar matarsa, duk da kasancewarta mutum mai matuƙar nagarta da taimakon irin wanda kowace mace ke sha'awa aura. Amma tana ɗan jin tsoron daɗin daɗawa ba ta taɓa haihuwa ba. Shikenan Inno, zan saurare shi, zan maki biyayya, ke uwata ce ba kakata ba, amma maganganun da na ji ba za su taɓa gogewa daga zuciyata ba, amma zan ƙoƙari na saurari Alhaji idan da alkhairi Allah ya tabbatar, ko don ya zama garkuwa a tattare da ni. Na gode sosai Innota, na gode. Rungume ta tayi ta fashe da kuka, ita ma Inno ta fashe da kuka. Sun ɗan jima a haka sannan Inno ta sa ta je ta yo alwala saboda ta yi nafila ta istihara kafin a saurare shi. Haka suka kwana suka yi salloli, sai da suka yi asuba suka kwanta. Alhamdulillah, ta tashi zuciyarta ta yi sanyi, ta ji kuma ya kwanta mata a ranta, har tana mararin ta gan shi. Haka tuni zuciyarta ba daɗi ta yi wankanta da yamma, ba gwanar kwalliya ba ce ita dama. Haka suke zaune suna hira ita da Inno da daddare wajen 8 sai gashi ya zo gidan. Kamar jiya tabarma ta shimfiɗa masa ya zauna suka gaisa. Nan aka fara shigo da kayan abinci kama daga shinkafa, taliya, makaroni, indomi, kayan tea, komai da komai ba abin da babu, haka aka shigo da su. Fashewa Inno ta yi da kuka tunawa haka Alhaji ya yi ta wahala da su, ƙarshe ɗansa ya cutar da su. Alhaji, na roƙe ka, idan ka kawo mana wannan kayan ne don ka cutar da mu ko don wata manufa, ka kwashe, mun gode. Murmushi ya yi, wallahi Inno don Allah na yi, kuma shi wanda na yi domin sa ya sani. Ba ku ne mutane na farko da nake taimakawa ba domin Allah. Don haka ko da Subai'a ba ta so na, na ɗauki alƙawarin tsanani na zan taimaka muku kuma tsakani da Allah. Zan kula da ku, zan taimaka mata, zan tsaya mata ta yi karatu, don haka kar ku damu. Wannan alƙawari ne da na ɗauka ni da Ubangijina. Don haka kar ku damu, don Allah ne. Kuka Inno ta fashe da shi, ta yi godiya ta shiga ciki, sunkuyar da kai ta yi. Ta yi sujudu shukur, shi kuma ya zauna a nan yana tunani. Wani masifaffen ƙamshi ne mai sanyi ya ratsa hancinsa, cikin wani yanayi ya ɗago idonsa karab suka sarƙe cikin na juna. Duk da ba haske sai na farin wata, kallon kallo kawai suke wa junansu, zuciyoyinsu na tsananin bugawa. Wani murmushi ta sakar masa wanda sai da jikinsa ya yi shock. Bai taɓa tunanin samunta da sauƙi haka ba, ganin yadda ta nuna tsana ƙarara a kansa. Bai san ta yi istihara ba, ta gano haske mai tarin yawa a wurinsu. Gefe guda ga wani irin abu da ta farka da shi a zuciyarta na tsananin shauƙin son ganinsa. A haka ta wuni cikin farin ciki. Wancan ƙuncin duk ya goge daga zuciyarta. A hankali ta dinga takawa yana kallon ta. Gefen tabarman ta samu ta zauna nesa da shi. Sunkuyar da kai tayi cikin tsananin kunya ta gaida shi. Ina wuni, an zo lafiya? Ya aiki? Alhamdulillah ruhil qalb. Da fatan ke ma na same ki lafiya. Kin cire duk wata damuwa daga ranki? Murmushi ta yi masa wanda gefen kumatunta ya lotsa, tsantsar kyanta ya ƙara fitowa. Daman ina son sanar da ke maganar exams ɗinki. Na je makarantar da kike da safe, na nemi miki transfer. Za ki exam ne a wata makarantar. Can wajen Government House take. Na ware miki driver da zai dinga kai ki school ɗin ya dawo da ke. Zai jira har ku tashi don ban san ki sha wahala. Ina fatan ba wata matsala kuma ko? Wasu hawaye ne suka fara sintiri a kuncinta, tuni ta fara kuka mai sauti. Hankalinsa ya yi masifar tashi, ya rasa nutsuwarsa. Kira yake yi, don Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Subai'a. Idan akwai abin da na yi ya ɓata miki rai, don Allah ki gaya min. Na roƙe ki bar wannan kukan. Menene ya faru? Gaba ɗaya ya rikice ya gigice. Ganin haka ta sassauta kukan amma ƙwallar na zuba. Ba komai ne ya sa ni kuka ba, sai tunawa da wacece ni, amma ka yi haƙuri ka karɓe ni a haka, kuma baka da burin da ya fi ka faranta min raina. Don Allah ka riƙe ni amana, ni marainiya ce, ban da kowa, ban da komai, ban da gata sai Allah. Shi ne gatana. Sannan ka bar ni na ƙarasa makarantana inda na fara, na roƙe ka. Ta rushe da kuka mai tsanani, cike da mamaki yake kallonta. Ko za ki iya gaya min dalilinki na hakan? Ba na son zuwa makarantar masu kuɗi bare har direba. Saboda yin hakan zai sa na ji na zama wata aba a duniya. Na shagala da duniya. Alhali ni ba kowa ba ce, ba wata ba ce ni. Don Allah na roƙe ka, ka bar ni yadda nake. Idan na aure ka, ko ma me sai ka min in na zama mallakinka. Ki yi haƙuri Subai'a, ba zan iya canzawa ba tunda har ina ji a jikina ke tawa ce, ke zan aura. Ba zan taɓa bari ki nemi wani abu a duniya ba ki rasa. Ina so ki min alƙawari duk wuya, duk rintsi, duk tsanani ba za ki guje ni ba, kina tare da ni. Ko me zan zama a duniya za ki zauna da ni. Kin min wannan alƙawarin? Hawaye ne ya zubo mata, jikinta na rawa, miƙewa ta yi da gudu ta koma ɗaki tana kuka. Duk yadda ta so ta daure ta jure, amma abu ya gagara sam, ba za ta iya manta da wacece ita ba bare asalinta. Fatanta Ubangiji ya bata mafita kawai, don tabbas tana jin wani abu mai raɗaɗi da suka akan Alhaji Mai Dala. Mai Dala, sorry. Haka kwanaki suka dinga turawa, watanni na tafiya, soyayya ake mai tsanani. Alhaji Mai Dala yana kula da su matuƙa da gaske. Babban abin da Alhaji bai sani ba, direba ɗinsa munafikinsa ne, don duk wani abu da ke wakana yana sanarwa da uwar gidan Alhaji, Hajiya Baturiya. Tafe suke a mota yana janta da hira, a hankali ya ce, ai wato ranki ya daɗe, Allah ya taimake ki, akwai magana fa, dama Allah Allah nake ki dawo Najeriya na sanar da ke wani mummunan labari. Ranki ya daɗe, ai ki min aikin gafara kawai. Sai ta shaƙa son ranta sannan ta furzar kamar wadda aka yi wa dolen magana ta fara magana. Ina jin ka Idi driver, amma ba na son maganar banza ko wadda bata shafe ni ba. Ka gane ko? Tuba nake ranki ya daɗe, ba maganar banza ba ce, magana ce mai matuƙar muhimmanci. Magana ce akan abin da kika fi tsana a duniya wanda za ki iya koma meye akan hana faruwar hakan. Alhaji dai ya ga wata yarinya har magana ta yi ƙarfi domin zancen da nake maki aurenta zai yi. Sannan ya biya wa uwarta Saudiyya umara kafin ta dawo, ya ba da kwangilar rushe gidan a yi masa sabo.
Ita kuma za ta je aikin hajji don jarabawa za su yi da azumi. Tana dawowa kuma sai ɗaurin aure domin what ya ishe ni. Cikin matuƙar tashin hankali da razana take maganar daki ta daki zuciyarta. Ta zo mata a bazata matuƙa, ta yi nadamar wannan tafiyar da ta yi, duk da ita ma nasara ce a ɓangarenta. Jikinta kawai ɓari yake saboda baƙin ciki. Wallahi sai na nuna wa Safiyanu shi ƙaramin ƙwaro ne. Maza kai ni gida. Jikinta rawa kawai yake, addu'a take mata kamar za ta zauce don daɗi. Ita kuwa Hajiya baƙin ciki take da zuwanta, musamman yadda ta sa asirinta ya tonu. Ta ce musu 80,000 za a dinga biyan su, gashi ta janyo sun ji komai. Amma duk da haka ta san yadda za ta yi da su. Baƙin ciki ya cika dillaliyar ganin ita bata zo da garanto ba, amma za ta tafi, kuma albashinta ba geɓarar ko ƙwandala a ciki. Suna fita Hajiya wato dillaliya ta galla mata harara. Cikin ɓacin rai ta saki tsaki. Aikin banza aikin wofi. A yi dai mu gani. Daga ganinki ba ki da gaskiya, munafuka, kuma sai na bankaɗo wace ce ki na tona miki asiri, banza kawai. Nan 'yan matan da zaurawan suka yi ca a kanta ba za su yarda ba, domin su yanzu sun san adadin kuɗinsu. Saboda haka ba za su karɓi 80,000 ba. Ita kuma ta kafe a kan haka. Rigima sosai ta ɓarke inda wasu suka nuna za su karɓa, wasu suka ƙi amincewa. Gefe guda Lawisa ta yi uwa ta yi makarɓiya ta dage akan sai an ba su haƙƙinsu. Wannan abin ya ƙara hasala Hajiya inda ta yi iƙirarin fasa kai su kowa sai dai su kama gabansu. Ganin ita kanta abin zai shafe ta suka yi mitin akan za su dinga ɗaukar 100 suna ba ta 50. Da ƙyar ta yarda, zuciyarta fal tsanar Lawisa. Ta sha alwashin ɗaukar fansa a kanta. Bata san ta ba, bata san wace ce ita ba, sai ta sa ta yi nadamar zuwanta Saudiyya. Za ta sha wahala tamkar baiwa. Lokacin cinikinta bai yi ta yi alƙawarin. Sai ta yi zaman rashin ‘yanci duk da dama ba ‘yancin gare ta ba. Sun je an musu fasfot an wuce da su wajen biza da ke abun na manya ne kuma kamfani ne. Sai ƙarfe 10:30 ta shiga gida hankalinta kwance tana waƙoƙinta son ranta. Cikin isa ta tura gidan ta ji a rufe. Kutumar uba! Wane ɗan kutumar uban ne zai rufe min gida yau da bura uba a gidan nan? Cikin tsananin fushi take wannan zage-zagen nata na rashin tarbiyya, bugu take shiru domin dukkansu sun yi barci. Ya kunna musu ɗan injinsu Tiger suna shan iskar fanka, gaba ɗayansu suna kwance a falo, duk sun gaji sun wahala. Cikin fushi ta jido dutsuna, duk wanda ihun maƙota na jin ta suna Allah wadai da ita. Duwatsu ta kwaso ta dinga laftawa ƙofar gidan, ji kake rugugugugu. Abin da ya ƙara fusata maƙota kenan, musamman baban Walid, duk da maman Walid ta hana shi amma sai da ya fita. Cikin ɓacin rai da kuma magagin baccin da yake ji, ya ji wannan jifan kamar na shaiɗan. Cikin tashin hankali dukkansu suka fito. Yaran na biye da uban, yana zare sakatar ya buɗe ƙofar ta sako dutse sai a goshin Ilham. Ihu ta sa ganin yadda jini ke zarya, haka ma sauran yaran. Cikin fushi baban Walid ya ƙaraso ya ga abin da ke faruwa. Bai gama shan mamaki ba sai da ya ji tana magana tana huci ta Uban wa ya baka damar rufe gida bayan ka san bana nan? Ko masu baki da kunu ne sarakan zaman gida suka fara koya ma iskanci da rashin mutunci iye? Tambayar ka nake. Kunya ta gama lulluɓe shi, ga goshin Ilham na zubar da jini. Bai san dukan mace bai iya ba, dan baya so ya saba da hakan sam. Amma sai da ta kai shi kwano ya wanka mata mari wanda sai da ta ga taurari. Ya hankaɗe ta ta juya dan shi kuma ya ɗauki Ilham ya kai kemis. Tuni baban Walid ya yi nisa, sun ma kusa ƙarasawa wajen.
Cikin fushi ya fara mata magana, idonsa yayi jajir kamar garwashin wuta saboda tsananin baƙin ciki. Ga maƙota duk sun fito, wasu na bada haƙuri, wasu na dariya, abin ya bashi haushi. Ban san rashin mutuncin naki da ɗibar albarkar taki ya kai haka ba. Ban san dabbancin naki ya kai haka ba. Duk abin da kike, kina cin darajar iyayenki ne, wanda dan baransu ba zan wulaƙanta 'yarsu ba. Ke amana ta ce. Sannan kina cin darajar wa'innan 'ya'yan naki, duk da ke ba kya ƙaunar su saboda ba kya son mahaifinsu, wanda daga baya kika sauya saboda kin san zuciyarki cikin tsananin son abun duniya take. Kin maida kanki wawiya, sakarya, ballagaza, jaka, kin biye wa ruɗin shaiɗan da mugayen ƙawaye. Wallahi ki kuka da kanki, domin ni haƙurina ya kusan zuwa ƙarshe a kanki. Zan rufe idona na yi maki abin da na ga dama. Ba gaya maki aka yi ba ni wawa ne. Kin ji? Kallaki da Allah. Kowa ke yake kallo ƙarfe 11 na dare. Ke ba abin tambaya ba ne a kanki? Ina kika je a wannan daren? Ke mace ce. Kina waje, mijinki na gida. Sakarya kawai. Ya ja yaran ya maida su gida, ya ce yana zuwa. Ya bi baban Walid chemist, har lokacin tana waje tana ruwan ashar. Sai da ta ga ya wuce sannan ta ƙarewa maƙotan nata kallo. Sannan ta shige cikin gida. Murmushi malam yayi mai manufofi da dama, kwantar da hankalinki, ai kin zo wajen, domin tun kafin ki min bayani na ga komai da ke tafe da ke. Saboda haka buƙatar ki ta gama biya. Ungo wannan, ya ɗauko mata wasu magunguna a ɗaure ya bata. Wannan ki bata a fura ta sha, wannan kuma a nama za ki barbaɗa mata. Wannan maganin na fura wanda za ki mallake ta ne, wannan kuma na nama za ta zama tangararriyar karuwa ce wadda ba za ta taɓa iya daina karuwanci ba matsawar ba a karya wannan sihirin ba. Ungo wannan, ke ma duk yadda na ce ki mata haka za ki sha kenan, buƙata ta biya. Aikinki zai ci da zarar kin aikata abin da na ce. Wannan shi ne. Saboda haka kuɗin aikinki 150,000 ne. Idan buƙata ta biya kuma sai ki mun alherin da kika yi niyya. Jikinta na rawa ta zuge jaka ta ɗauko kuɗin ta damƙa masa. Murna ya shiga yi don yayi tunanin za ta nemi ragi, sai ya ga har da ƙari. Lallai abin nata azimin ne, da gaske take. Sallama suka yi masa suka taho suka bar shi. Gaskiya ƙawata, na ji daɗin wannan maganin. Wallahi sai na nuna wa Umman Humaira bariki ba ƙarya ba ce. Sai na nuna mata ni cikakkiyar 'yar duniya ce. Don haka na gode sosai ƙawata. Daure kai ni gida don na aiwatar da komai a yau. Murmushin mugunta take, a dole na kai ki, don burina kawai wannan aikin ya yiwu. Domin na tabbatar idan wannan abin ya yiwu, na san shi ne cikon farin cikinki. Ni kuma baby na, na fi son farin cikinki a kan nawa. Ina matuƙar ƙaunarki amma kin ƙi gane hakan. Murmushi kawai ta yi don ita sam ba ta da sha'awar lesbian. Tunda har ba ta yi da ƙuruciya ba, me zai sa ta yi da girmanta? Sam ba za ta taɓa iyawa ba gaskiya. Sauke ta tai suka yi sallama ta shiga gida. Jikinta na rawa ta shiga gidan, komai tana da shi don ita mayyar fura ce. Ita da yaranta. Hakan ya sa ba sa rabo da ita. Ta dama furar ta sa mata maganin a ciki, ta zuba masu a cup iri ɗaya don kar Zina ta yi mata ƙorafi. Tana gamawa suna shigowa zuciyarta wasai ta tarye su. Na san kun gaji, ga nama ga fura. Ku je ɗakin ku ku ci. Ta ba wa kowacce nata, suka karɓa suka nufi ɗakin Zina. Suna shiga ɗakin suka haɗe naman waje guda suka fara ci tare. Zina ta shanye furarta don ita gwana ce ta son fura. Ta kai wa ta Humaira farmaki don ita ba ta sha ba. Yi a hankali, ba sai kin damƙe ba, ɗauki ki sha. Cikin farin ciki ta ɗauke furar ta shanye. Haka suka cinye naman tare. Suna gamawa suka kwanta don sun gaji. A zabure suka miƙe kusan lokaci guda. Masu sauraro, kun ji fa. Dama an ce idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere. Yanzu ita gashi nan ta gina Humaira ramin mugunta, sai gashi ‘yarta ta afka a ciki.
To, mu ci gaba.